أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu kallon wannan tasha ta Markazin Tarbawi Al-Islami, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala masu yawa, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, amin. Sannan ina yi mana sallama wadda Allah subhanahu wata'ala ya gatanta mu da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ta tsara muku shirye-shirye daban-daban waɗanda kusan a kullum za su dinga zuwar muku. Fatanmu su zama sanadiyar fahimtar mu ga addinin da Annabi alaihi salatu wasalam ya kawo mana, kuma su zama sanadiyar komawar mu ga Allah inda za mu bi umarninsa mu kaucewa abin da ya hana. Wannan ma shirin yana ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen da za su dinga zuwa muku insha Allahu a cikin sati. Shiri ne na musamman wanda zai dinga magana akan yadda al'umma za ta gyaru. Da haka sunan shirin shine Ina Mai Son Gyara. ‘Yan uwa, daga jin sunan wannan shiri Ina Mai Son Gyara, za mu tabbatar da cewar haƙiƙa al'ummarmu tana cikin wani yanayi. Domin duk lokacin da aka ce ina mai son gyara, to ɓarna ta baibaye al'umma. Amma kuma ba abin mamaki ba ne yadda aka bijiro da sunan shirin a matsayin tambaya, aka ce ina mai son gyara. Mafi yawan mutane kowa zai ce shi yake son gyara. Amma abin takaici, son gyaran na baki ne. Mafi yawancin mu son gyaran su na baki ne, babu a cikin zukatansu, ba kuma sa yunƙurin yin gyaran. Domin shi mai son gyara yanda yake, na farko dai akwai son gyara a cikin zuciyarsa. Sannan na biyu, a ko da yaushe yana ambata maganar gyara a bakinsa. Sannan na uku, za a same shi yana fafutukar, wato dukkanin wata hanya da za ta iya kawo gyara yana fafutuka ya san wace irin hanya ce ya kuma zai iya bi ta. Sannan zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kwatanta wannan gyaran a karan kansa, kuma sannan ya gyara waɗanda suke ƙarƙashinsa. Wannan shine mai son gyara. Don haka ‘yan uwa masu sauraro, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci ɗan adam. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san da me ɗan adam zai gyaru, yaya ɗan adam zai saitu, yaya ɗan adam zai zama amfani ga kansa kuma amfani ga waninsa. Don haka ya tsara hanyar tarbiyyantar da shi, tarbiyya ta addinin Musulunci. Babu wani abu da zai saita ɗan adam, babu wani abu da zai gyara ɗan adam, babu wani abu da zai miƙar da ɗan adam ya amfana ya amfanar sai ta hanyar yi masa tarbiyya ta addini. Da haka idan muka duba ‘yan uwa muka ga abubuwan da muke ciki a wannan rayuwa, kowace gaɓa ta rayuwarmu tana buƙatar gyara. Manyanmu suna buƙatar gyara, ƙananunmu suna buƙatar gyara. Za mu ga cewar me ya jefa mu cikin wannan lalacewa da gurɓacewa? Abu guda ɗaya ne, barin yin tarbiyyar Musulunci wadda iyaye suka bari ba sa yi wa yaransu. Wannan shine ya haifar mana abubuwa suke ta gaba, suke ta gaba.
Ya zama cewar subhanallahi kusan komanmu ya lalace, komanmu yana buƙatar gyara. Da haka a wannan shiri insha Allahu zai yi bayanin yaya iyaye su ne farko, yaya iyaye za su gyara kansu, yaya iyaye za su gyara 'ya'yansu. Domin tarbiyyar addinin Musulunci ita ce gata na al'umma. A duk lokacin da iyaye suka tashi suka gabatar da wajibin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu akan 'ya'yansu, shine tarbiyya, to insha Allahu al'umma za ta gyaru, kuma a koda yaushe gyara zai ta bayyana a cikin al'umma da kyakkyawar rayuwa. Tarbiyyar yara ba ta nufin kiwata jikinsu kamar yadda ake kiwata dabba. Wato kamar yadda ake kiwata jikin dabba ta yi ɓulɓul ta yi sheƙi. Tarbiyya ta haƙiƙa ita ce a fara kiwata ruhin mutum. A fara kiwata ruhin mutum da kyakkyawar tarbiyyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara mana a cikin addinin Musulunci, sannan kuma a zo a kiwata jikinsa saboda jikin ya zama cewar ya bautata wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ku iyaye, ba girman 'ya'ya ba ne nasara ga iyaye. Ana tantance yin nasara ne ko faɗuwa da yadda yara suka tashi, wato da yadda 'ya'ya suka tashi, wato abin da suka tashi a kansa. Da wannan ake tantance an yi nasara ko an faɗi. To a lokacin da aka tantance a kan me 'ya'ya suka tashi, to a sannan za a iya lissafin ribar da aka samu, sai a auna a gani. Ribar ta duniya ce kawai ko kuma ta lahira ce mafi rinjaye, ko kuma duniyar ita ta yi rinjaye a kan lahira. To a lokacin mutum zai san ina ya yi nasara ko ya faɗi game da 'ya'yan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Don haka tarbiyyar Musulunci ita ce cikakken gata ga iyaye. Gata ne ga iyaye idan suka yi wa 'ya'yansu tarbiyyar Musulunci a duniya da lahira. Haka ma ita ce cikakken gata ga 'ya'ya a rayuwarsu ta duniya, a rayuwarsu ta lahira. Masu sauraron wannan tasha, ku kasance da wannan shiri na Ina Mai Son Gyara. Insha Allahu shiri akan tarbiyya zai dinga zuwa muku daki-daki na yadda za mu san wace hanya za mu bi mu gyara, kuma da izinin Allah da rahmar Allah idan mutum ya bi hanyar gyaran zai ga gyaran a karan kansa, zai kuma ga gyaran ga wanda yake ƙarƙashinsa. Fatan alkhairi mai yawa a gare mu. Ku danna alamar ƙararrawa saboda ku dinga kasancewa da wannan shiri a duk lokacin da ya kasance. Muna fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.